Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 55. Ba mu koma ba sai da muka tsaya bikin Uncle Aminu wanda suka daidaita da Salamatu SGBiya. Muka sha biki ta bi angonta zuwa Lagos. Rayana kuwa Kaduna take zaune ita da mijinta Mardubo, wanda ke aiki a nan hedikwata ta 'yan sanda da ke jihar Kaduna. Suna zaune shi da matarsa Raihana. Mun je mun musu kwana 5 gidan Sani sai da muka je. Nema matarsa barka da ta ƙara haihuwa. Na je Katsina gidan Bikai da na iske ta da cikinta. Muhammad Amin kuwa ya yi wayo ba inda baya zuwa. Sana ma an saka lokacin bikinta da wani ma'aikacin kwastam da ke aiki a Fatakwal. Ba za mu koma New York ba, mu koma da Muhammad Amin ba, muka bar ma siya Mukutar tunda ina da ƙaramin ciki a lokacin. Dawowar ko wata 2 ba mu ba muka samu labarin rasuwar Abba Kabiru. Dama tun zuwan mu rasuwar Dada muka samu labarin yana halin jinya sosai tun daga larurar da ta same shi. Ga baki ɗaya duka arzikinsu ya ƙare wajen siyan magani. Hatta gidan da suke ciki sai da suka saida gidan. Suka saida gidan Hashim suka koma da zama, gashi ba shi kaɗai ba ne, domin ramin mugunta ya koma ma Kasim. Ya zame ya koma ma Kasim. Domin zama ɗakinsa ya zama tamkar ban ɗaki. Kashin bayan shi ya karye, yanzu shine ke rayuwa akan keken guragu. Abokin Haruna kuwa hatsarin mota ya Allah ya mai rasuwa. Komai nasu ya gama karewa. Shi kanshi Hashim ɗin ƙarfin hali ne da godiyar Allah. Amma aikin kamfanin har yaushe zai riƙe shi. Inda Allah ya taimaka Zubaida ta samu miji cikin abokansa ta aura. Matansa biyu, ita ce ta uku, tana Abuja. Amma tana cikin jin daɗin rayuwa har ma tana taimaka ma iyayenta. Ɓangaren sa Abba Garba kuwa abin ya yi muni sosai. Su ma komai ya ƙare, ga cikin shegen da Zulfa'u ta ɗauko musu. Baƙin ciki kamar ya kashe Mama Sahura. In na riƙa ce kaɗai Allah ke riƙe da ita. Ta samu ta aurar da Hamdiya a nan garin Kano. Ummu ce ke gaban ta yanzu, ita ce ke ɗan taimakon su. Ita ma babu komai sai godiyar Allah. Bello ne kaɗai ya zo gaisuwar mutuwa Abba Kabiru. Sai lokacin ya ji a zuciyarsa ya yafe musu. Ko ba komai sun ga hukuncin Allah tun a gidan duniya. Shi yasa wani lokacin gwara ka bayyana, gwara aibinka ya bayyana a gaban mutane akan a gaban Allah. Daga zauna hukuncin Allah ya faru da kai gara tun a gidan duniya. Haka Abba Garba ke kuka yana roƙon gafararsa. Kasim kuwa duk ya gama lalacewa, yana zaune a kan wulciya inda Bello ya tashi a kai. Yarsa kuwa Fauziya da ƙudurar Allah ta rayu, amma fa cikin kaskantacciyar rayuwa. Rayuwa kenan. Nan yake shaida musu shi ya siyi ragowar kamfanin mahaifinsu da ke Lagos, wanda yanzu haka yana nan yana aiki ta hannun manajan mahaifinsu Mr. James. Sun yi matuƙar mamakin abin da kuma ya ba su mamaki. Shi kanshi ya Mukutar ya jinjina ma ƙanin nashi sosai, inda ya ce, "Yaya, yaya, ba za mu bari komai na mahaifin mai kare ba. Za mu ji daɗi in muka tsira da koda da abu ɗaya ne." Rungume juna suka suna kukan rashin iyayensu. Ba daɗewa da mutuwa Abba Kabiru, gidan da ya rage ma Abba Garba cikin dare aka tashi da gobara. Da ƙyar suka fita, sai dai Zulfa ce da ke cikin ɗaki ta ƙone sosai. Asibiti aka kai ta ta kwanta. Kwananta 2 ta ce gagarin kuna. Gidan kuma ko tsinke ba a fitar ba, komai ya gama ƙonewa. Wanda ba wanda ya san daga ina gobarar take. Mama Sahura ta yi kuka kamar ranta zai fita. Komai ya ƙare, ‘yar ta kuma Allah ya yi ikonsa. Da ciki a jikinta, ƙarshen ta dai ƙauye suka koma. Wato Jikamshi danginsu.
Domin danginsu duk sun ƙare, gidansu na baya wanda ya gama zubewa suka samu ɗaki ɗaya. Hashim ya tallafa musu suka gyara wajen zama, saboda shi ma ba shi da wajen da zai ajiye su. Sakamakon shi ma an rage mai matsayi a kamfanin da yake aiki. Ya Mukutar kuma Bello ya hana shi ba su taimako, ya ce ya ƙyale su, ba zai iya kare su ba, haƙƙin rai ne da kuma haƙƙin dukiyar marayu da suka ci, shine ya ƙi barin su. Aisha a Maiduguri kuwa tuni ta yi aure a garin Maiduguri, wani ɗan uwanta ta aura, ɗan kasuwa ne. A Kano yake kasuwanci, ya ɗauko ta suka da Kano inda ya yi gida. Ya riga ya gama sanin labarin abin da ya faru da Aisha tun farko. Sai bayan rasuwar mahaifiyarta ne ta yi auren 'ya'yanta biyu. Yanzu saboda mijinta yana da fahimta yasa suke zuwa har Abuja ganin Fauziya, suna mata alheri. Aisha ta yi kuka, kukan nadamar rayuwarta ta baya da yadda rayuwar 'yarta ta kasance. Yayanta ya riga ya rantsuwa Aisha ba za ta riƙe Fauziya ba, dangin ubanta za su riƙe ta. Kasim ko yana kuka yana roƙon Aisha gafara domin yana da tabbacin har da haƙƙinta ya kama shi. Me za ta ce mai banda ta yafe mai? Ko a haka Kasim ya tsaya, Allah ya nuna mai isassa. Zainab Alhaji Isa ma tuni ta yi aurenta. Kasim da yana zaune yana girba abin da ya shuka. In ya tuna rayuwarsa sai ya ji da a ce Allah zai ba shi dama da ya sauraya rayuwarsa, ya dawo na gari. Sai dai kuma kash, ya riga lokaci ya ƙure mishi. Da na ji labari sai da na ji ba daɗi a cikin zuciyata, ina ja Allah ya raba mu da cin dukiyar maraya da kuma aikata abin da zai zo ya dinga bibiyar ahalinmu. A yanzu haka na ƙara haihuwa mai sunana wato Anisa kenan, muna kiranta Ani, sai kuma mai sunan Dada muna kiranta Dada. Cikin shekaru 3 na haife su, ni kaina na san nata na yi ko nika. Bika ta haihu namiji, haka ma Rayana ta haifi Little Anisa. Sana ma tuna har an yi bikinta ta tare a gidan mijinta. Muhammad Amin kuwa yana wajen Antirayila, a can aka saka shi a makaranta. Mu kuma muna New York ni da mijina da 'ya'yana. Lokacin har na kammala karatu na ina sabis. A kicin nake misalin ƙarfe 7 na safe ne. Kayan bacci ne a jikina, riga da wando masu taushi, ina haɗa mana kalaci. Sakamakon yau weekend ne. Daga ni har Bello muna gida. Ina cikin soya mana fanke, dama ina zuwa da abubuwan amfani na in muka je gida. Na ji kukan Dada, da hanzari na fito ina tambayar me ke faruwa. Ganin Ani tana dariya ɗauke da chocolate ɗin da na ba ma Little da ke zaune kan kekenta na zama, na gane dalilin kuka. Ban tsaya bata lokaci ba, na ƙarasa na maki mata kai ina faɗin, me na gaya miki dan gidanku? Na faɗa ina jan kunnenta. Baki ta bare, ban tsaya saurara ta ba, na ƙwace alawa bakinta ina faɗin, muguwa kawai, katuwar banza wacce bata san kanwarta ba. In na ƙara jin kukanta na fito sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Na faɗa ina tura ta baya. Ta saka kuka. Nan ta fada jikin babanta wanda ya sako daga sama yana sanye cikin kayan bacci masu ruwan toka. Ya yi kyau, ya ƙara ƙiba kamar ba Mr. Bello ba. Da alama ya ƙara jin daɗi sosai. Ruko Ani wacce ke kuka kamar wacce aka yanka yana faɗin, me kuma ta yi? Tun safe kin fara zaluntar min yarinya. Ya faɗa yana share mata hawaye. Ko kallon su ban yi ba, na duka ina lallaba Little da na saka mata alawar ta cikin bakinta. Kafin na miƙe ina faɗin, duka min ya tai. Ka ja ma yarka kunne, walla in ta ce mugunta ce ɗabi'ar ta za ta sha wuya a hannuna. Na faɗa ina wuci saboda rashin jin Anisa ya fara isa ta. Yarinya kamar bugun jinni take. Murmushi yana ƙara rungume Ali yana faɗin, ko ma meye da ya kara takura mana, ai gado ta yi. Ina kallon sa na ce, gadon wa? Gida ya ɗaga min yana yar dariya, murmushi ne kawai na koma kicin. Ina ma iyaye na addu'a a cikin zuciyata saboda in dai ko haka ne sun sha fama da ni sosai. Ina cikin juya fanken da ke cikin mai na ji hannunsa a kan kafaɗata. Ajiyar zuciya na sauke lokaci ɗaya na jawo hannunsa na riƙe.
Saurin kwanan na ya riƙe yana cewa, "Kula fa, kar ki je ki ƙona kanki ki min asara. Ai Hausawa fa sun ce magaji mafi ani ga baki ɗaya ke ce sak daga kamanninku zuwa halayyarku. So ki gode mana yanda muka wahala a kanki." Ban yi magana ba illa dariya da murmushi da na saki lokaci ɗaya. Tare muka gama kwashe fanken cikin mai, cikin sauri na kashe gas ɗin. Na jashi wajen furji ina faɗin, "Me kace?" Waro ido yana faɗin, "Ban yi magana ba, Madan Anisa." Dariya na sake kafin na riƙe kumatansa ina faɗin, "Na yarda Ani, duk ji na ta ɗauko. A sha ka siya Ali ke ji lokacin ina yarinya? Lalle." Dariya yana riƙo guguna cikin sanyin murya ya ce, "Ni ma ya kamata ki gode min. Ni ma kin bani wahala, musamman makarantar mu ta kwana." Fada ne jikinsa ina faɗin, "Godiya kake so ta ne maka?" Kai ya gyaɗa min. Ɗagowa ne ina kallon sa kafin na ce, "Godiyarka ai ban san ta yadda zan kwatanta ta ba. Sannan ka san godiyarka ba irin tasu ba ce. Taka ta musamman ce, duk da ko da yaushe kullum na gode maka." Na faɗa lokaci ɗaya ina ƙara rungume shi. Shi ma murmushin ya yana faɗin, "Matata kenan. Duk yanda aka kin tuno irin wahalar da kika bamu a lokacin baya. Ina son ki sosai, ashe bayan na gama shan wahala ta kuma ke ce dai matata kuma uwar 'ya'yana." Godiya na yi mai sosai har da hawaye na. Ganin zan fara kuka ya ce, "A'a, ni fa ba kuka na ce ai mun ba. Daga tuna baya." Jawo hannuna yana hawa share min hawaye nan muka ɗauko abin kalacin mu. Muka fito da shi domin karyawa. To masu sauraron mu, alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Mr. Bello. Da fatan faɗakarwar da ke ciki Allah ya sa mu amfana da ita. Allah kuma ya kare mu daga faɗawa dokin zuciya. Amin summa amin. Godiya ta musamman ga marubuciyar wannan littafi, wato Jamila Umar, wacce aka sani da Janabti. Ni ce tawo kamar ko da yaushe Mama Halim nake muku fatan alkhairi.